Bismillahir Rahmanir Rahim. Furar danƙo. Kashi na 47. Shiru kamar Lulu ba za ta ce komai ba, sai kuma ta ɗan taɗe baki da ɗage kafaɗa. Cikin rashin damuwa da kallon abin da za ta yi ɗan a wani abu, ta kwashe komai dangane da auren contract da Uncle Yusuf ya sanar mata saboda kar baba ya mata auren dole, ta sanar ma Dada. Ta kuma faɗa mata ita babu abin da Aliyu ya mata ya taɓa nuna mata yana so a gare ta. Shi yasa ma take ɗan ganin girmansa. Salati da take yi a zuciya tana tsine ma Uncle Yusuf. Wato sun yi hakan ne don kar Lulu ta auri jikanta da ke gadon asibiti. To lallai idan sun san wata, ai ba su san wata ba kuwa. A zahiri kam bata nuna ma Lulu komai ba, tunda dama dai bugar cikinta take yi. Abinka da tsohuwar mace gashi ta ji abin da bata yi zato ba. Lulu kuwa har yanzu yarinya ce fa, dan ma Allah ya bata ilimi da kaifin basira, sannan ga yanayin renon da ta tashi irin waɗannan makirce-makircen na tsofaffin matan ƙasar Hausa ba gane kansu take ba. Sun ci gaba da fira da Dada da ta ajiye maganar Smart har sai da baba ya farka suka fito. Lulu ta je ta duba shi, ta jima a wajensa kafin ta tafi, dan tana son komawa ofis. Mai napep ɗin nan da ya zaman jiranta, don Uncle Yusuf ya bashi napep ɗin ne domin kawai bibiyar Lulun. Smart ya kira shi har sau biyu amma yana sanar masa tana a ciki bata fito ba. Da ta fito kuma ya kiransa ya gaya masa. Haka ma da suka koma ofis. Ta sake zaman kusan awa 2 a ofis kafin ta fito, Zainab biye da ita da kayayyakinta. Bayan ta saka mata ta sanar da ita gobe ta fito da wuri don akwai wasu baƙin da take sa ran za su zo neman ta. Da girmamawa Zainab ɗin ta amsa mata, ita kuma ta shiga mota sai gida. Sai dai ta tsaya wajen wani mai bread ta saya. Ko da mai napep ya sanar ma Smart bai kawo komai a ransa ba game da sayan bread ɗin. Ni na ce, Lulu mafa ta wuce da sanin ka Smarty. Ta shigowarsa cikin salon ɗin nata ta yi kamar wadda ta suma, ba ita kaɗai ba, hatta matan da ke wajen ana masu ayyuka mabambanta, kallon mamaki suke masu don kowa dai ya san a nan mata kawai ake ma aiki banda maza. Atik Kumoko ya katse ma Najiya tunani da faɗin hello girl. Dan nauyin numfashi ta kawo da dubansa cikin ƙarfin hali da in'ina ta ce, ranka ya daɗe, lafiya dai? Ita ta kawo mu, ko za mu iya ganin ki a waje? Asim ya bata amsa kai tsaye. 'Yan shagon ta duba, ganin duk sun zuba masu idanu yasa ta cewa oke mu je. Su suka fara fita sannan ta bayan su tana jin ƙaramin tsaki da gargadar yaranta su ci gaba da ayyukan gaban su. A cikin motar ta same su, Atik da ke zaune mazaunin direba ya mata nuni da ta shiga ciki ita ma. Ba ta yi musu ba, ya buɗe ta shiga. Bayan ta rufe ta waige ta gaishe su. Asim ne kawai ya amsa mata. Atik kam tambaya ya jefo mata na cewar yaya ƙawarki. Numfashi ta ɗan fuska da gimtse fuska. A taƙaice ta ce ban san yaya take ba don ba ma tare yanzu. Tun a waccan ranar ba mu sake kasancewa tare ba. Saboda me? Cewar Atik ɗin. Yana jiyowa gaba ɗayan su gare ta. Saboda na je da su Alhaji Baita wannan get together ɗin fa. Ka san na faɗa maka Lulu ta tsani maza. Shi yasa nake kallon kamar aljani ya aure ta ne. Shi yasa. Yanzu haka ma zancen bikinta sai gani ne an ɗaura mata aure wai da direba ɗin nan nata a TV. Haka ma dina ɗinta gani kawai ne ana nunawa. Duk da kuwa na ba ta haƙuri ta waya da duk hanyar da ta dace amma ta ƙi saurare na. Murmushi Atik yayi da domin hango irin ruwan bala'in da ta yi masa a ran da ya fara ganin ta. Nadiyar ya kalla da faɗan ai masifa ba ta mata wahala. Barbatan auren direba don ko muna ganin da manufa ta yi sa. Sakamakon son guje ma auren honorable na kuwa da wannan ɗan uwan nata Tajuddin Suleiman Garko. Ba ita kawai ba, ni ma na ji haushin ganin ku da tsoffin nan a wacce ranar. Kawai dai na miki shiru ne. Shiru Nadiya bata ce komai ba akan haka. Shi ma sai ya ci gaba da faɗin. Manta abin da ya faru ya riga da ya faru ya wuce. Yanzu sabon dil nake son mu kulla. Na me kuma kenan? Akan ƙawar taki dai, dan ba zan iya haƙura ba. Abu mai wahala kenan dan ta yanke alaƙar mu tare da gargaɗin nisantar ta. Na san halinta kuma sarai idan ta faɗi abu har cikin ranta ne. Abu ne mai matuƙar wahala Lulu ta sake kallo na balle har na shiga jikinta. Za mu yi amfani da wata ai, amma ya zama ke zaki na controlling nata, cewar Asim. Kai Nadiya ta jinjina da faɗin wai babbar magana. Na fahimci ba ku san wace ce Lulu ba. Ku bar ganin ta haka, ba ta jin magana, ta san me take yi. Sannan ko ni kaina na sha wahala kafin mu fara abota gaskiya. Dan ba ta da saurin sakewa da mutane. Sannan ba kowa ke iya haƙuri da halin Lulu ba. Kar ki damu, in har aka In har aka jajirce wannan ba komai ba ne ba. Sannan ke ma fa akan aikin nan zaki ja manda. Dan a yanzu haka za mu sauke miki miliyan 1 kafin ma aikin ya fara. Sosai Nadiya ta zaro idanu waje, ranta falfarin ciki ta ce, yanzu yaya kuke so a yi? Kallon juna suka yi da murmushi kafin Asim miƙa mata kad da faɗin, ki same mu a wannan adres ɗin zuwa anjima. Wannan ya fi komai sauƙi, ta faɗa tana amsar kad ɗin. Kwanaki 3 kenan da fara fitar Lulu aiki. Kullum kuma Smart ke kai ta ofis da safe, sannan shi ma ya koma gidan ya shirin tashi fitar a Napep. Idan kuwa fita ta kama ta a yinin, mai Napep ɗin nan da bata san da shi ba na biye da ita. Duk kuma inda ta saka ƙafa ana sanar masa. A lissafinsa dai babu wani abu da ke faruwa. Dan ranar farko ta sayi bread wanda bai san a tsakiyarsa aka saka mata kayan shaye-shayenta ba. Kamar yadda take yi sai za ta kwanta ta sha hakan ta yi. Shi yasa bai gane komai ba, sai ya ɗauka kawai gajiyar aikin da ta koma ce tunda ta yi 'yar ziga-zirga. Washe gari dai ya ga ta tashi a tsayenta ba kamar kwana biyu da ce wani sukuku ba. Ranar ta biyu ma sai da ta yi amfani da dabarun nasu ta amsa. Hakan ma jiya, yau cikon na uku ya so ya dan fara tsarkuwa, amma dai bai ce komai ba. Yana son mata tambaya akan zuwa gidan su Sa'id, sai kuma dai yayi shiru. Sai kuma gashi a yau yana tare da coach kira ya same sa daga Amma wai ya zo da sauri idan yana kusa. Ya isa gidan da tunani kala-kala sai ya bige da samun mahaifiyar Sa'id da wasu 'yan uwanta maza uku. Dan dangin mahaifinsa sun rantse ba za su zo ba. Ita da ta ɓata ta je ta gyara sun dai zo na farko. Ba Smart kaɗai ba, kowa ma na gidan nan yau mamakin jin maman Sa'id wai sun zo ba da haƙuri ne da neman afuwar Hauwa. Dan Allah ta haƙuri ta koma. Yaƙe Smart ya ce shi fa ‘yar uwarsa ba za ta koma wannan gida ba. An yi kenan, takardar saki kawai yake buƙata Sa'id ya kawo. Dan suna son ta ba za a kashe masu yarinya ba. Sosai maman Sa'id ke faman magiya akan waccan ma da ya faru tsautsayi ne da munafurcin munafukai. Amma yanzu ta gane gaskiya. An kai ruwa rana matuƙa kafin Smart ya haƙura za ta koma. Amma ba wannan gidan ba. Da sauri maman ta ce ta yarda. Hauwa ta zaɓi duk inda take so a gidajensu a gyara mata. Wannan abu ya bama kowa mamaki. Umma na son magana tana tsoron ta tanka. Maman Sa'id ta mata bankaɗa tunda ta tana shagube akan munafukai. Ba kowa kuma ne mai zuwa ɓata Amma da Hauwa a wajenta ba sai ita dama. Bayan wucewarsu kowa ya shiga mamaki. Abba ya tsare Smart akan me yema maman Sa'id ɗin har ta irin wannan sakowar lokaci ɗaya. Ya tabbatar masa ba shi ba ne. Dan shi target ɗinsa akan jiran dawowar mahaifin Sa'id ne ai. Yana son kawo Lulu a ransa, wani gefe na zuciyarsa na musa masa. Amma dai duk da haka bayan ya koma gida da daddare sai da ya kasa haƙuri ya mata tambaya. Dariya kawai ce ta ki faɗa masa komai. Hakan ya tabbatar masa ita ce kenan ce ko ma meye ne. Sai kawai ya zuba mata ido yana jin wani irin abu mai girma na ƙara ratsa shi a kanta. Jin kaifin idanunsa a kanta ya sa ta dakatawa daga abin da take a system ta ɗago. Hararsa ta yi da faɗin, malam wannan kallon fa, ni fa bana son kallo. Ta ƙare maganar da murguɗa baki. Murmushi ya saki mai sanyi ba tare da ya janye idanun ba, sai ya samu kansa da furta, kullum sake mamaye komai da komai kike yi. Bata fahimci ina ya dosa ba, sai dai yanda ya maganar a ƙasan makoshi da tausasa fitar sautin matuƙa ya sa ta tsayawa kallonsa. Lafiya kake kuwa? Ko dai kai ma ka fara ban sani ba. Na fara me? A hawa network mana. Ƙaramar dariya yana girgiza kansa. To, me bi na fara? Amma nawa ba irin naki ba ne gaskiya. Ke ma fata nake ki daina wannan, ki daina wannan. Ai ki dawo wannan irin nawa. Nan ɗin ma dai ba fahimtar ce ba. Dan haka ma ta taɓe baki da miƙewa tana faɗin, ai kai kam wani lokacin kamar mai aljanu. Dole ne na sanar ma amma ta fara maka addu'ar su ko ka kwaso a direbancin ba a sani ba. Daga haka ta wuce bedroom ta bar shi yana murmushi. Washe gari gidansu ya wuce bayan ya sauke ta. A nan ne yake samun Abba da Amma da batun shi fa yana zargin Mawadda ce sai koma me dan an sanar masa ta je gidan a ranar Monday. Mamaki suka yi ta yi su ma da tunanin to me ta faɗa ma maman Sa'id da har ta rusuna haka da sauri. A gefe kuma ƙaunar yarinyar na sake shigar masa zakata. Kamar yadda aka ce sati ɗaya a cikin satin Hauwa ta fara shirin komawa sabon gidanta dan ƙarere kuwa. Hankalin Umma ya sake tashi da bin ƙoƙonto ta gano Lulu ce ta mayi koma me har komai daidaita. Hankali a tashe ta nufi gidan Hajiya Naƙiba ƙawarta. A can suka baje faifan zakin Amma da bata san suna yi ba da 'ya'yanta suna neman mafita don abubuwan fa na ta faman kubce masu a hannu. Sai dai gaba ɗaya hankalinsu da mugayen ƙudurinsu sun tattare ne ga Lulu yanzu. Don sun fahimci shigowarta gidan abubuwa da yawa ke neman taɓarɓarewa.
Duk da su basu fahimci cewar asirin jikin Smart ma ya gama warwarewa gaba ɗaya ba. Ga aikin Malam na Zuru ya haƙi yiwuwa don kayan Lulu da Smart da sun gagara ɗaukuwa. Hajiya Naƙiba ce cikin dogon tunani ta ce, Aminiya, anya ba za mu canza taku ba? Kamar ya? Fito ki man dalla-dalla, kin san bana son kwana-kwana fa. Ina nufin ba asiri bane kaɗai yanzu ya kamata mu sa gaba. Dole mu haɗa da makirci da kisa, kamar da yadda ne akan shekun yaran can na baƙar dagartawa. In dai wannan ne, ai mun jima muna yi Amina. Yanzu ko ita akan wannan shegiyar da za ta koma Hauwa, aikin ga sai da muka haɗa da makirci, waccan shegiyar da bamu san me ta je ta yi ba ta ɓata mana komai. Kwantar da hankalinki kar ki damu. Murnarsu za ta koma ciki ne. Yanzu mu fara kai wannan baƙuwar hauren ƙasa tukunna dai. Don wannan 'yar iskar amaryar da aka jajibo muku na fahimci da ƙarfinta ta zo. Gashin yarinyar na da ilimi fiye da tunaninki, kuma goyon turai, ga kuɗi a gida, kuɗi a mota, kuɗi a ofis, kuɗi a banki. Idan muka yi sake fa komai zai koma wanwar ne. Ni ko da kishiya da 'ya'yanta su ji daɗin duniya ko komawa sama da ni, gara a ce kowa ya mata a ƙasar ke amma busa ƙaho. Dariya Umma ce da faɗin Hajjaji ke bala'i ce ai, shi yasa nake sake tausayin matar gidan nan naki. Yanzu ke me shawararki? Dole ne mu yi bincike akan yarinyar, mu samo wanda za mu shiga jikinsa nata mu mata rugu-rugu. Ta babbar magana, ta yaya kenan? Bayan kin san daga wani gida ta fito? Gate ɗin gidansu ma taɓa shi ba masifa bane balle shiga gidan. Kwantar man da hankalinki. Akwai matar nan mai mun ƙunshi ranar ana labarin dukiyar da aka zubar a auren, ita yarinyar da aka kai gidan ku take cewa ai ita daga ta ga zahiri, dan ita ce ke matar Alhaji Garko ƙunshi shekaru kusan 6 kenan. Shi yasa ta san abubuwa da yawa a gidan nan, ko shagalin bikin nan duk akan idonsa aka yi komai. Ita kanta ta ci rabanta dan ta yi ƙunshi sosai a gidan, sai dai ta fahimci kamar matar Alhaji Garko ba ta son auren, bin karfinta aka yi. Yarinyar da ɗan uwanta aka saka mata biki lokaci guda ta birkice wai sai yaron gidanku. Kai haba da gaske wai? Anya ba asiri suka mata ba ma kuwa? Wallahi haka ta ce, babu abin da Hafsatu ba za ta iya ba wallahi. Wa ma ya sani? Shi yasa nake ganin ya kamata mu je gidan Alhaji Garko mu kunno wa Hafsatu wutar da za ta ƙone ta ƙurmus har 'ya'yan nata a wannan karan. Ba suna murna sun samu ɗiyar biloniya ba, za su ci ubansu ne. Dariya suka kwashe da ita suna tafawa. Kwanaki sun ƙara shiɗawa. Dan a lissafin Lulu dai next week ne rabuwarsu da Smart. A week ɗaya da ya wuce ya kai ta gidansu da gidan Uncle Yusuf. Daga nan ta samu kafar zuwa duk bayan kwana 2. Haka idan ta fita a aiki ta kan leƙa duk da dai daga daɗi har Uncle Yusuf ɗin ma dai sun fi tafiya ba sa ƙasar ma. A ranta a duk sanda ta kiyasta tana jin farin cikin komawar ta fure don ta fara jin kosawa da takurarsa, musamman ta saka hijabi da ta fici mata zuciya da rai fiye da komai. Sai dai wani sashi na zuciyar tata na mata kamar babu daɗi, musamman idan ta tuna amma da 'yan uwansa. Takan faɗa dogon nazari akan haka, amma idan ta je duba jikin kakanta Alhaji Garko da har yanzu dai babu lafiya, suna ma shirin fita da shi ƙasar ne, don duk da yana turjewa sai da Dada ta mata famfo da zige ta. Wani lokacin Lulun kan natsu ta saurare ta, wani lokacin kuma ta ce kai Dada, dan Allah wai meye matsalar ki da Aliyu ne? Me maki? Dadan kan zazzage ta wani lokacin ko balbale ta da faɗa, dan masifaffiyar mace ce. Wannan faɗan da take takura mata da shi yasa kwana 2 Lulu bata je gidan ba, sai dai ta kira a waya ta ji yaya jikinsa. Hakan sai ya fara damun Dada, dan a ganinta wani asirin Smart ya sake tafkawa Lulu. A ranar Juma'a da Lulu ke cika kwanaki 3 rabanta da zuwa gidan Smart, ya wuce Lagos. Maryam da Asma'u aka kawo mata su taya ta kwana, sai Mubarak da zai zo da daddare, sai su Afra su ma da ta je da kanta ta ɗebo. Dan fa shafta ta buɗe. Wucewar su Maryam ya ƙara zafar da Umma. Ta yi shiri ta nufi gidan aminiyar ta Hajjiya Naƙiba rai ɓace. Bayan ta gama labarta mata, Hajjiya Naƙiba ta ce, tashi mu je yau a yi ta ta ƙare. Sun je gidan mai ƙunshi da ta ce za ta yi masa rakiya. Daga can suka tafi gidan Alhaji Garko. Sosai Umma ta sake girgiza da dukiyar waɗannan mutane. Nan fa zuciyarta ta ƙara ƙaimi wajen ƙulle-ƙulle na ganin auren Smart da Lulu ya gundule. Sun yi zama fin awa ɗaya kafin hamshakiyar tsohuwa mai ji da kuɗi da hutu ta fito cikin isa da izarta. Ai sai su Umma suka yi sakale suna kallon ikon Allah. Dan da ta tsufa sosai, kawai dai a banka da jin daɗi ne. Cikin girmamawa suka gaishe ta, tana amsa musu da ƙyar a yamutse. Mai ƙunshi ta mata bayani duk da dama ta fara sanar mata.
Amma tsohuwar nan sai ta dubi su Umma a watse cike da isa ta ce, ku tabbatar duk abin da zai fito bakinki ba zai zama ƙaryan kaku ba ce, don ba na son munafurci ni da kuke gani na anan. Muryar Umma na rawa ta ce, wallahi Hajiya, a duk abin da muka zo miki da shi nan babu munafurci. Yaron nan asiri ya ma yarku, idan kuma baki yarda ba ki sa malamai su bincika maku, za ki fahimci gaskiyar mu. Amma ku yi da sauri, dan yanzu haka yayi tafiya wai Nijar da abokinsa, kin san kuma yadda suka iya asiri, ba na raba ɗayan biyu, wani bala'in zai sake haɗo maku. Nijar aka ce masu Umma Smart ya tafi fa raka Ahmad sayan shanu. Mai kumshi da yake ita ma makirar mace ce, tana kuma son sake samun fada a wajen Hajiya Dada. Sai da ta sake ta karkarewa tana taya su Umma har da cewa za ta raka Dada wajen wani malami a duba musu dan uwanta ne a zuri yake. Amma ba ce maganar hakan ba sai da su Umma suka fito bayan an sallame su. Hankalin Dada ya tashi, da haka ta sallame su Umma ta ce wai mai ƙunshi ta zo ta same ta gobe idan Allah ya kai mu, bayan an wuce da Alhaji Garko, dan za su yi gaba ƙasar London, ita sai na da sati ɗaya za ta bayan su. Cike da farin ciki su Umma suka fito da kyautar ₦100,000 kowa 50-50. Mai ƙunshi kuwa ma ba su san me aka bata ba. Ta kuma ce dole su cire mata kasanta a ciki don ba za ta rako su a banza ba. Da ƙyar suka bata goma goma suna ƙunƙuni. Ta ce oho dai shegu, an yi kun zo min da hanyar samun kuɗi, na ci a wajen ku, na ci a wajen ta, na ci a wajen malamin da kuka ce aje. Washe garin Asabar aka wuce da Alhaji Sufi Garko ƙasar London don likitoci a nan gida Najeriya sun tabbatar poison ɗinsa aka yi. Ba a fahimci hakan ba kuma sai a tsakanin kwana biyun nan da gubar ta bayyana kanta. Dan sun bashi wadda ba ta bayyana kanta da wuri har sai ta yi ma jiki illa ne. Duk da wannan tashin hankalin da ake ciki, hankalin Dada na kan Lolo da ita ma dai yau ta zo gidan har da su Asma'u da su Afra. Sai dai ta ƙi yarda ko sau ɗaya su zauna da Dada har sanda ambulance ta ɗauki baba, ita ma sai ta ja 'yan rakiyarta suka bi su har airport. Ba su baro ba sai da jirgin da za a ɗauke sa a ciki shi kaɗai sai yaransa maza biyu ƙannan Alhaji Suleiman da za su yi gaba ya tashi. Kowa ya bi su da addu'a kafin ya je. Suna baro airport ɗin jirgin da ya ɗauko Tajuddin da Alhaji Suleiman Tsule ya sauka. Shi kuma ya samu sauƙi sosai, ko ma mu ce a zahiri ya warke. Sai dai a zuciya kan babu abin da ya ragu na soyayyar da yake malolo. Ya samu kwanciyar hankali da natsuwar zuciya ne kawai bisa alƙawarin da mahaifinsa ya masa na sai ya mallaka masa Muwaddat ya kwantar da hankalinsa. Wannan dalili ne ya sa shi jin ƙwarin gwiwar biyosa suka dawo. Manyan aminansa na yanzu, duk da dama can aminan nasa ne matsaloli suka raba su, Alhaji Baita, Honorable na kowa da Honorable Misau ne suka je tarbarsu. Don kaf family na Garko babu wanda ya san da dawowar tasa a yau. To fa, Alhaji Sufi Garko ya tafi jiya a dalilin poison nasi da aka ce an yi. Alhaji Suleiman Sufi Garko ya dawo tare da ɗansa Tajuddin Suleiman Sufi Garko da ya tashi a jinyar soyayya. Babu wani damuwa tattare da al'amarinsu. Anya ko babu wani abu a ƙasa? Kuma dai je zuwa to. To masu saurare, a nan za mu dakata.